Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. A yanzu bayanin da za mu ci gaba da yi ya shafi ƙungiyoyin musulmi da aka samu. Domin mu ji musulunci, hakikanin musuluncin da manzo Allah ya zo da shi, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa, da kuma musuluncin da fahimta ce ta musulmi. Wannan fahimta ɗin ta musulmi tana iya zama kuskure, tana iya zama daidai. Amma sau tari wani lokaci, musamman in ba a kan fikihu ba ne, za mu ga idan abin ya shafi fikira ne, yawanci galiban ba su dace da abin da manzo Allah ce ba, saboda an kirkiro siyasa sai kuma aka kirkiro mata hadisi domin a kare ta. Amma da fikihu, sau tari fikihu idan shi ma siyasa ba ta shafe shi ba, to wani lokaci akan sami dacewa sosai da abin da manzo Allah ya zo da shi. Sai dai sau tari za mu ga ijtihadodi da yawa da wasu sahabbai suka yi, wanda yake akwai kurakurai da yawa da ya saba wa sunnan manzon Allah, kuma da yawansu sun ba da ita bisa ikhlasi, amma sai dai ba su sani ba ne, sai zamantar musulmi sun karɓe ta, sai ta ci karo da abin da yake yana hannun Ahlul Bait, wanda suke da tsantsar abin da manzon Allah ya zo da shi a hannunsu. Amma mun ba da misalsali na siyasosi da suka faru wanda suka haifar da musibu. A yau duniyar musulmi tana ƙarƙashin wa'ancan siyasosin ne da suka faru bayan wafatin annabi a daulolin halifofi da na Bani Umayya da Bani Abbas. Kuma babban takaici shine idan aka kirkiro ka'ida ta doka, sai a samu hadisai, a kirkiro mata hadisai a yi mata su. Wani lokaci ma sukan yi ƙoƙari su ce Ali ma ya ce kaza, saboda me? Saboda sun abin da yake a hannunsu ya yi daidai da abin da yake hannun Ahlul. Kawai misali hadisin nan na siyasa da aka kirkiro ci al'umma za ta kasu kashi 73. Ɗaya daga ciki, a cikin wata ruwaya da aka jingina Abu Musa al-Ash'ari, ko kuma Abu Musa al-Ash'ari, saboda yana daga cikin masu saɓani da Imam Ali. Shi ya kasance Uthmaniyan Aishiyan shi Abu Musa al-Ash'ari, kuma yana da saɓani sosai da Ali. Fa yana an rawaito da gare shi cewa wala Allah shi ma an kirkira masa, an jingina masa, ko zama daga shi ne, Allahu alam. Yana cewa Yahudawa sun taru, Kiristoci da Yahudawa sun taru, manya-manyan Yahuda. Sai shi ra'asul Yahuda, wato ra'asul Jalut, shugaban Yahuda, ya ce kuna jayayya, yanzu kun san nawa Yahuda suka kasu? Sai wani ya ce 71. Sai suka ce suka kirkiro Imam Ali wannan magana, wai Ali yana zaune a wajen, sai ya ce wannan al'umma ma za ta kasu kamar haka, ita ma 71. Ka gani? To da su suna cewa 73, a nan sun ce Ali ya ce ita ma al'ummar musulmi sai ta kasu gida 71. Bari ku ji warin siyasa cikin wannan abin da aka jingina Imam Ali, wa'anda wa adalluha firqatan wa sharruha adda'iyatu ilaina. A ce abin mamaki, mafi ɓacewar wannan jama'a, mafi sharrin cikinsu su ne masu kira zuwa gare mu a Ahlul Bait, masu cewa abi mu. Abin mamaki, wato saboda an san shi suna cewa abi Ahlul Bait, to sai aka ce Imam Ali ya ce cikin wannan 71 din, a wasu ruwayoyin sun ce 73, amma a nan sun ce Imam Ali yana cewa cikin 71 mafi sharrin su su ne mai wa'anda suke kira zuwa gare mu. Tatsuniyar da aka kirkiro aka jingina Imam Ali bata tsaya nan ba, sai aka ce ayatu zalik. Ji wannan abu, wai alamar wannan, alamar su kenan, suna me? Suna zagin Abubakar Umar. Wannan irin tatsuniya da aka kirkiro aka jingina, wato mafi sharrin jama'a a cikin al'ummar musulmi ita ce wacce take me, wacce take kira zuwa ga Ahlul Bait. Su da haka hannun siyasa ya yi aiki sosai, ya yi ƙoƙarin ganin cewa waɗannan mutane da ba su da hukuma a hannu an takura su, an ciskuna musu, an hana su sakat. Bari mu ga abin da musulunci tarihi yake cewa, wato abin da ijtihadodin musulmi suka bayar, wanda wani lokaci kan saba da abin da manzo ya zo da shi, lokaci kuma yakan yi daidai. Za mu fara da makarantar Hassan Basari da yake da wata halka ta wa'azi da darasi da karatun Kur'ani da zuhudu da koyar da kyawun halaye da gudun duniya.
Da nisanta siyasa, da nisantar ilimin kalam da falsafa wanda Hassan al-Basri ya dogara kansa, da dogara kawai da zuhudu ba tare da falsafa ba da kalam, wato ilimin aƙida da sanin Allah da sauran abubuwa. Saboda haka yawanci ya yi haka, ya guje wa siyasa saboda gudun kada ya faɗi gaskiya shi ma asara kansa, saboda lokacin ba wasa. Hassan al-Basri ya yi zamani da sahabbai da yawa, kusan lokacin kusan shekara 20 zuwa 21 Imam Ali alaihi salam ya shahada. Sannan lokacin saboda tsananin zalunci da sarakunan Bani Umayya suke, an kawo matsalar cewa shin mai kafirci, mai kashe mutane, mai shan giya, mai abin nan kamar sarakunan Bani Umayya, musamman ma lokacin ma da aka tsananta kashe sahabban manzon Allah lokacin, cewa waɗanda suke hakan musulmi ne ko kafirai. Wannan matsala ta jawo masu ra'ayin a Khawarija sun ce kafirai ne. Amma Hassan Basri sai zo da wata matsala ta cewa ana tsammanin al'amarinsu a bashi zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, shine wannan abin da ya shafi murji'anci, cewa a bari al'amarin yana hannun Allah shikenan, ba za ka yi masa hukunci da kafirci ba, amma ka ba al'amarin hannun Ubangiji. Wannan ya zamanto mafi kusa-kusa da abin da ya fi sauƙi a gare shi, saboda sun tsoron shi ma kada wuyansa ya sha ƙasa, ya faɗa a ƙasa. To almajiran shi ba su da wannan ba, musamman masu Wasu bin Ata. Sai wani ya zo ya tambaya game da hukuncin shari'a masu yin kaba'iran nan, wato suna nufin sarakuna, shin mumine ne ko kafirai? Sai kafin Hassan Basri ba da amsa, sai wasu ya ba da amsa cewa suna manzila ne tsakanin manzila biyu, su ba muminai ba, su ba kafirai ba. So da haka sai jawabin Hassan Basri yake cewa wanda ya zo daga ba'ira munafiki ne. Shikenan, da ya zo da maganar munafiki ne, sai zamanto sun samu saɓani da shi Wasul bin Ata. Wasul bin Ata daga nan ne ya ware, shi ma ya ci gaba da nasa ijtihadi. Tambaya: wa'anda suke kaba'ira munafikai ne? Haka musulunci ya ce. Wannan fahimta ce ta Hassan Basri. Ba dole ba ne don mutum yana kaba'ira ya zama munafiki, sai dai idan ya ce yin kaba'ira yana daidai da munafinci, to sai dai wannan a ce idan mutum ya yi sata ya zama munafiki misali. Wannan akwai magana kan wannan magana ta Hassan Basri, akwai ishkaloli da yawa. Sannan shi ma ishkalin Wasul bin Ata, shin wanda ya sabo kaba'ira ba mumini ba ne, ba kuma kafiri ba ne, ba musulmi ba ne, ba kuma kafiri ba ne? A ina ya samu wannan? Za mu ga dukkaninsu ijtihadodi ne da suka yi wanda yake ya saba ainihin abin da Qur'ani da ruwayoyin da suka zo daga manzon Allah ta ɓangaren Ahlul Bait suke cewa. A da'awar Hassan al-Basri ta kafa akan zuhudu da haƙuri akan cutarwa da zaman lafiya da sarakuna da yaɗa ilimi tsakanin musulmi, musamman ma wannan al'amari na ɗaya da na uku suna da muhimmanci sosai, suna da kyau daga Hassan al-Basri, Allah ya saka mishi da alheri. Amma na biyu, tsoron masu mulki ne sa shi dole wannan magana na musalamatul hukam, zama lafiya da masu hukunci, wato kada ka faɗi gaskiya a kansu saboda me lalle kana iya samun matsala sosai. To idan mun duba za mu ga firkar Hanifawa. Abu Hanifa an haife shekara ta 70 ta hijira, saboda haka ya zo bayan Hassan al-Basri da jimawa, wato da shekaru tazara mai yawa tsakaninsu, saboda Hassan al-Basri ya yi rayuwa tare da yawa daga sahabbai, amma Abu Hanifa bai rayuwa da su ba. An haife shi shekara ta 70 hijira, ya rasu shekara 150 hijira, Abu Hanifa kenan. Abu Hanifa yana da ra'ayoyi shi ma da yake ba lokaci muke da shi ba sosai, muhimmi ma muna so mu nuni ne na fikirori na musulunci tarihi da aka assasa, wanda ijtihadodi ne, suna iya zama daidai, suna iya zama kuskure. Shi yasa ma abotansu ba sa iya rantsewa da Allah cewa lalle haka manzon Allah ya ce, saboda ijtihadi suka fahimta su ce. Fahimtar ta iya zama ta dora akan hadisi sahihi, amma fahimtar bata fahimci hadisin ba. Tana iya dora akan hadisi sahihi, ayar Qur'ani, ta yi daidai kuma da fahimta sahihiya. Za ta iya daidai, za ta iya a ɗoruwa akan hadisi gurɓatacce, shikenan ma daman fahimta za ta zama Gurɓatacciya ta kauce hadisin ko bata kauce masa, saboda hadisin gurɓatacce ne. Saboda haka shi yasa dole manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sanya al'umma dolanci, wato wajabcin da dolan ɗinsu su koma wa Ahlul Bait, aminci Allah ya tabbata gare su. A tunanin da Hanifa suke da shi sun takaita cikin wannan. Abu Hanifa yana ganin ƙira'a sha za ta Qur'ani za a iya kafa dalili da ita. Waja'at sakratul haqqi bil maut da Abubakar yake karantawa ƙira'a ce shaza, a wajen shi za a yi hukunci da ita. Inna ma yahsha Allahu min ibadil ulama, Allah yana jin tsoron malamai daga cikin al'ummarsa. Abu Hanifa yana ganin irin wannan ruwayoyi duk kira'o'i shazza za a yi amfani da ita. Sannan yana a fatawarsa ya halatta a yi karatun sallah ba tare da larabci ba. Wannan fatawar ta sanya Kamal Ataturk ya mai da kiran sallah da karatun Kur'ani da Farisan da Turkanci a Turkiya. Kuma an kashe mutane da yawa saboda sun yi kiran sallah ma da larabci ko sun yi karatun Kur'ani, sun yi karatun sallah da larabci. Ya ce duk dole ne Turkanci. Saboda haka shi yasa dolar Uthmaniya ta karfafi Hanafiya sosai, saboda ta yi daidai da ra'ayoyinta da yawa. Shakku a hadisin ahad, wannan ne yasa Abu Hanifa baya karɓar rukun hadisin ahad. Shi yasa a mazhabobi huɗu na sunna da suka shahara yanzu wanda suka rage, Abu Hanifa ya fi kowa ƙarancin riko hadisai. Hadisansa ba su wuce 20 da wani abu ba, sauran da ra'ayi ne da ijtihadi, saboda baya riko da ahad. Sakamakon mun san abin da ya faru, tara hadisai da aka yi, kamar yadda ya sani, kamar yadda muka sani a tarihi, an tattara su bayan manzon Allah, saboda an kona hadisan manzon Allah bayan wafatinsa da 'yan kwanaki, duka aka kona su. Dan abin da ya rage ma lokacin halifa na biyu aka kona ragowar su ma. A sannan ba a samu tattara su ba sai wajen shekara nawa, 70 bayan wannan kona su, zuwa 80 bayan kona su. A lokacin aka fara tunanin kuma zai kai shekara 80 bayan kona hadisai, 85, sannan aka fara tunanin kona su, wato har haɗa su. Lokacin da aka haɗa su kuma lokacin shi kenan mun san abin da ya faru, ƙarshen lokacin Bani Umayya ne. Alhali tun daga farkon dolar Bani Umayya har ƙarshen ta ana ƙirƙiro hadisai ne wanda za su yi daidai da siyasar. Saboda haka Abu Hanifa da ya ga cewa lallai kwama cala ce ake haɗawa, sai ce shi bai da hadisan ahad ba gaba ɗaya, sai hadisai mutawatir, wanda kuma su yan kaɗan ne a lokacin. Shi yasa sai zamanto maza ba su ba ta riko da hadisai. Idan mutum bai linkin, bai haɗe abubuwan da suka fara tarihi ba, ba zai iya fahimtar hakikanin abin da ya faru ba. Saboda haka za mu ga me yasa bai haɗa hadisai, bai riko da hadisan ahad ba. Wannan shine dalili. Insha Allah za mu ci gaba da bayani kan Hanafiya idan mun dawo da ra'ayoyin da suke da shi da fahimtar da suka yi addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.